Ya nufa, bai jira Ramatu ba, ya cire komansa ya shige baf ya cika ruwan ɗumi, yana sa hannu yana taɓa kumfar da ya kawo masa har kusan wuyansa. Motsin shigowar Ramatu ya ji, idonsa a rufe yake amma ya san ita ce dai. Ƙaramin tawul ta basa yana amsa haɗe da buɗe idanuwansa a hankali kamar wanda aka yi masa dole. Kallon ƙasa ya yi a bangon toilet ɗin da aka shimfiɗa glass, yana ganin komai na cikin banɗakin ya hasko masa. Tunanin maganar Fulɓe yake a lokaci ɗaya. Fuska ɗauke da murmushi don ya tuna da ƙuruciyarsa, sam bai san darajar jikinsa ba har ta kai kusan shekara 10. Idan ya fito banɗaki da kayan shi a dole ya yi wanka, ba ruwan shi da 'yan aikin gidan. Sai Fulɓe ta kama sa ta bashi zani ta ce, "Muhammad Sayo, rufe jikinka, kai fa babban mutum ne, babban mutum kuma bai buɗe jikinsa kowa ya gani." Cike da yarinta ya ce, "To ya zan yi Fulɓe?" "Mu je banɗaki ka ga yadda ake." Sauke numfashi yana ware idanuwansa akan Ramatu da sai da ta tsorata, ya haɗe rai yana faɗin, "Daga yau idan ina banɗaki kar ki sake shigowa, komai zan yi da kaina idan shi, komai zan yi da kaina, fita." Yayi magana yana lumshe idanuwansa haɗe da ɗora kansa a bisa cikin baf ɗin. Mama, mama, tunanin maganganun da kwantar da kansa yayi tsawon lokaci yana tunano da maganar Aliyu Haidar. Oh, kar dai a ce Aliyu Haidar Fulɓe yake nufi yana so. Ita ce yake faɗa mun ya samu matar aure. Wani irin murmushi ya sauke yana ci gaba da tunanin abubuwa da yawa a rayuwarsa. Amma na ga Fulɓe bata canza ba ne. Anya Aliyu Haidar ya san shekarun Fulɓe kuwa? Yana ma da hankali kuwa? Tsaki ya ja yana faɗin, ya ganta kamar 'yar shekara 22 da zuwa da uku ko? Shi ne kansa yake rawa. Mama, mama, tun daga wajen tsakar gida take kwaɗa kiran sunan Mama Uwale da take kicin. Fitowa Mama Uwale ta yi cikin sauri tana cewa, "Auta na, lafiya wannan kiran haka?" Da gudu ta rungume mama tana kankame ta. Su Rabi da suka yi waje sun ɗan jiyo me ake faruwa. "Mama, yau na ga Sayona, na ga Muhammad." Ta yi maganar fuskar ta ɗauke da farin ciki. Ɗago ta Mama Uwale ta yi cike da mamaki take cewa, "Da gaske Fatima? Kai Allah mai iko, ashe Fatima za ki ga Muhammad a rayuwa. Kai na gode wa Allah." "Ai fa mama dole ki gode ma Allah, yanzu Fatima kila ta dinga dariya tana harka ma mutane kamar da baya." Cewan Zulai tana shigewa ɗaki tare da taɓe baki. A zuciyarta tana hamdala da Allah ya sa yau Fatima ta ga wannan Muhammad ɗin. Ai fa kam Zulai kin yi gaskiya wallahi. Yanzu Fatima ta rinƙa murmushi tana fara'a don tunda ta rabu da Muhammad ta daina dariya. Murmushi ma sai ya zama dole take yin sa, haka ma magana. Ɗaure fuska Fatima ta tana cewa, "Ni dai addar Allah kun saka min ido. Ni ce ban magana." O yi haƙuri Fatima, Muhammad Fatin Muhammad, shiga ɗaki, ga ta ragowar abinci can don yau gidan ƙamas yake babu komai. Ni ma restaurant na je na sayo. A lallai Adda Rabi kin shigo garin. Dariya Mama Uwale ta yi tana cewa, lallai yau auta na cikin farin ciki har da tsokanar Rabi. Rabi ne ta amshe da cewa, "Rabu da ita mama, zan yi maganin ta ne." Dariya suka sa kamin mama ta koma kicin tana fitar da dankalin Hausa. Jollof rice ta tadda da kaza ta ci ta rage. Nan ta yi alwala da sallah, sannan ta zauna ta ci abincin ta sha ruwa. Inin wunin ranar ta yi shi ne cikin farin ciki da walwala, wanda tana zaune ne Zulai ta shirya tsaf tana musu sai ta dawo. Direct Islamic Chemist ta nufa don siyan sick tablet kamin ta isa gidan Alhaji Mubashir. Alhaji Bushashar ne ta sha lemon sannan ta shiga a daidaita sahu zuwa gida. Kamar yadda Atika ta tsara haka ya faru, a yau ne suka hau jirgi dawowa Najeriya. Tana tunanin inda za ta fara sauka don neman Muhammad Fulɓe, don ita fa ta gani kuma tana so. Babbar magana. Zulaihat, Zulaihat, Zulaihat nawa. Allah Alhaji Mubashir kenan. Kin dai tabbatar komai cakwai ko? A ai har ma ta yi yawa. Ta yi magana tana bin sa da wani irin kallo da sai da ya ji wani abu ya tsirar masa tun daga saman sa har ƙasa. Ita dai kawai ta ga mutum ne a gabanta, ba ta san da zuwansa ba. Murmushi take yi yayin da shi kuma ya ware hannayensa yana rungume ta a jikin shi, wanda shigowa bedroom ɗin zai ɗauke shi yayi hugging ɗinta, sai suka san me suke yi a wannan lokacin. Sosai ya matse ta da jikin shi duk da kaya a jikinsu, amma a haka yake goga mata jikinsa a cikin skirt ɗinta. Ita kuma sai haɗe ƙirjinta da nashi take, tana jin wani irin ƙaiƙayi a breast ɗinta. Tun a nan ta san maganin ya fara aiki. Haɗe bakin shi yayi yana shirin yi da nata, amma sai ya ga ta kawar da kanta tana matse ƙafafuwa. Take ta ji wani irin feeling na ninkuwar mata a kowanne sakan. Murmushi yayi dan dama haka yake so. Kamin ta zo shi ma sai da ya sha kofi na ƙara ƙarfi. Saukuyawa yayi ƙafarsa da gwiwoyinsa na ƙasa, ya sa hannu yana sauke skirt ɗin nata. Ai cikin sauri ta ƙara riƙe masa. Yatsunsa biyu ya zura ciki yana luntsumawa yana taɓa ruwan ni'imar da ke zubowa a hankali. Jin yatsunsa sun shige ne ya sa shi sa uku, don ya san tabbas wurin a buɗe yake. Zulai ta taɓa aure har da yara biyu. Take a wannan karan ne ya take a wannan ya ji wani daɗi.
Ya fara fingering ɗinta yana matsa 'yar tsakarta. Wani irin nishi Zulai ke lokaci ɗaya gumi ya fara tsatsafo mata. Ware ƙafarta take yi tana ci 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 Alhaji. Wani irin ƙwaƙularta yake kamar zai cire mata jikinta gaba ɗaya saboda caccaka, amma saboda jaraba ko zafi ba ta ji sai daɗi. Bakin shi ya kai zuwa ƙasa cikin vagina ɗinta yana sa harshensa har da haƙora yana gurzaar wurin kamar zai cinye fatar gurin. Alhaji Mubashir, ka iya, ka iya, abin da take ta faɗa kenan. Take ruwan ni'ima yake ta fitowa a tattare da ita. Zuli kina da daɗi, abin da shi ma yake faɗa kenan. Take harbin iska har wani kumbura take. Hannu Zulai ta kai tana shafa baƙiƙirin ɗin jikinsa. Tana ɗauke da nishi na yin releasing kamin ta hankaɗa shi saman gado yana faɗawa da sai da gadon ya amsa saboda ƙibansa. Sam Zulai bata yi ƙyaman Hajiya babban nasa ba, ita gani ma take kaman alawa. Sai ta gama shafa ta tana mulmula ta sannan ta kai bakinta tana tsotson nasa cikin gwanewa a harkar. Wash Zulai, ki cinye, ki cinye dukanta, na baki ita gaba ɗaya, kar ki bari, wayyo ash, abin da yake ta faɗa kenan Alhaji Mubashir ke ihu da sumfatu. Zulai kam da ta ƙware a harkar iya cin maza, yin abun da take a hankali kwance, daga ƙarshe miƙewa ta yi tana hayewa saman ruwan cikinsa tana daidaita zamanta a hanyar zuwa can cikin duniyarta. Zulai ki, abin da yake faɗa, Zulai ki bari, wayyo Zulai, Zulai ki bari, are you ready? Daɗi nake ji Alhaji, ni ma Alhaji ina ji, ka bari mu ji daɗi tare. Wash, ta katse shi tana wani irin jan magananta haɗe da ci gaba da hankaɗa jikinsa zuwa nata. Ihu su dukansu suke yi mai kururuwa suna irin ɓarin nan kamar waɗanda aka yi musu bishara da gidan aljanna. Kamar wanda aka yi musu bishara da gidan aljanna. Barin madara sun sai kukozo suke yi kamar wanda aka yi wa bishara da kyakkyawan wani abu. Tabbas Zulai ta gwada masa jaraba, ta san abin da ta sha ya girma lissafinta. Ko da yayi releasing sai ta ƙara jawo shi tana ci gaba da aikinta don ba ta gajiya. Kamar a wannan lokacin ne ma abin ke tsumata. Cinta yake kamar zai raba ta gida biyu, amma a hakan Zulai cewa take ya ci gaba, bata gaji ba. Tun Alhaji Mubashir na yi iya ƙarfin shi har ya gaji ya koma sharaf yana kwanciya da cewa, Zulai na gaji haka. Wai har yanzu dai Alhaji na kusa mu ƙara ko sau ɗaya ne. Daurewa ya duk a halin yanzu ya gaji, amma a hakan ya ci gaba da aiki yana bugun Zulai da ƙazantacciyar jikinsa. Ita kam Zulai sai nishi take tana ƙara wargaje masa jikinta, tana wani irin ihu da faɗin wayyo daɗi, zan koma ɗakin mijina. Wash Alhaji can ciki, ci gaba, wallahi na daɗe ban ji ba. Ni kam uwar daɗi na ce za ku haɗu da Allah, mai bi ma tun a duniya za ku ga abin da kuka aikata, don haka abin da bawa ya shuka sai ya girba abinsa. Allah ya kare mu ya kare mana zuri'a. Tabbas zawarci fitina ne, wallahi bala'i ne. Akwai wanda za mu ga zawarci ta kintsa su, wasu kuma banɗare su take su koma aikata abin da ba su yi da yarintarsu ba a fara yin shi da girma. Mu yawaita tawakkali zuwa ga Allah, mu yarda cewa komai ta rayuwa kaddara ce, Allah shi yake yin yanda ya so da bawansa. Mu yawaita addu'a a rayuwarmu, in mun ga yau ba mu san gobe ba za ta haifar ba. Zawarawa a rinka tawakkali, mu rinka miƙa lamarin mu ga addarar mu zuwa ga Allah. Duk abin da kika ga ka rasa a rayuwa wataƙila ba alheri ba ne a rayuwarka, alherin na nan gaba. Wai shin mun san yawan addu'o'in roƙon Allah shi kansa kaɗai ya sauya ƙaddarar mu daga mummuna zuwa kyakkyawa? Kar mu yi sanya wajen raunata zuciyarmu da addu'a, don ita bango ne, jigo ce ga rayuwar musulmi. Wannan yasa ni kaina nake daga addu'a ga Allah muhimmanci fiye da rayuwa, fiye da komai a rayuwata. Ban ce ba ma yi ba, amma mu ƙara dagewa don Allah. Allah ne ya yi alƙawarin duk wanda ya roƙe sa sai ya basa, sannan kuma ya ce me zan yi da ku bacin addu'ar ku a gare ni? Shine ya ce la in shakartum la azidannakum, idan kuka gode zan ƙara muku. Mu yawaita hamdala ga Allah a yawan lambobin lokacin mu. Zulai dai sai da ƙa'i kurum wurin mai sama'u don sun yi nisa ba sa jin kira. Miƙewa Alhaji Mubashir ya yi kaman a gada yana cewa, haba Zulai, wallahi na gaji, wai me kika sha? Ita ma miƙewa ta yi tana tsayawa akan sa da kama ƙugu tana a zindir gabansa, sannan ta hau cewa, ai wallahi baka isa ba, kai kace kana so mu more juna ai ina maka saurin kawowa, kai kuma baka son haka, to menene dan na sha abun da ya shafe ka? Ni dai mu je mu ci gaba. Ganin abun nata ba na lafiya ba ne yasa Alhaji Bushashar miƙewa tsaye shi ma yana faɗin, to kina ji na? Ana kallon ta ido cikin ido, ina jin ta ba su amsa tana kau da kai gefe da girgiza na masifa. Kamar almara ne kawai kaga Alhaji Bashir yayi waje da gudu yana nufan falon, sai nan ita ma ta biyo bayansa da gudu tana faɗin, bala'i to ka wa nake da shi idan ba kai ba, waye zai iya da ni? Tsayawa ta yi a falon ganin shi yana buɗe jakar ta haɗe da ɗaukar tablet ɗin da ta sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da ya faɗa kenan. Tabbas yau ya ƙara sanin cewa jahilci bai yi ba, rashin ilimi.
Ta fi komai ciwo. Sick tablet ba na mata ba suka bata, ashe na ƙara ƙarfin maza ne. Ya aka yi ne malam? Ka zo mu koma ciki, ta yi magana tana jifarsa da wani irin kallo. Zulai, ɓalle min maganin nan nima in haɗiya. Cike da murmushi don ganin ko ganin gabanta ba ta yi. Ta amsa. Bedroom ya shige da sauri yana mai da kayan shi kamin ta shigo haɗe da ɗaukar tarkacensa. Bayan ƙofa ya laɓe, tana shigowa ne haɗe da cewa, Alhaji, ga ruwan da tablet ɗin nan. Ta ji fit ya fice ta bayanta yana ɗiban na kare. Ainihin ita ma ta yo bayan sa haɗe da sakin kofi ɗin a wurin. Amma ina, kamin ta fito tuni ya shige motarsa yana ma mai gadin wurin magana. Yana wa mai gadin horn, wanda da gudu ya buɗe wa Alhaji Bushashar gate. A zuciyarsa yana faɗin, lafiya dai kuwa? Zulai ne ya ga ta fito zindir don ba ta iya ganin kowa sai jikin Alhaji Bushasha. Haka ta nufo shi da gudu, ai arce ya ja motarsa ya fice. Juyawa ta yana yi wa mai gadin shi ma ya ɗiba a nakare. Biyo shi ta yi tana, don Allah ka zo wash. Ai bai san lokacin da ya ƙara falfalawa ba yana ihu a layi yana tarar Napep da waige-waigen bayansa don kar Zulai ta biyo sa, yana cewa Alhaji Mubashar ya kawo mahaukaciya gidansa. Ita ko Zulai falo ta koma tana zama a tsakiya haɗe da tura dukkanin hannunta zuwa ƙasanta tana caccakar kanta da kanta tana ihu. Tana a wannan halin kiran wani alhajin nata ya ƙara shigowa. Da gudu ta ɗauka a yanayin muryarta ya gane halin take. Wannan ya sa shi tambayar tana ina ne. Ba tare da jin komai ba ta faɗa masa, amma bata ce masa ga abin da ya faru ba. Cewa ya gashi nan zuwa. Jin haka yasa Zulai miƙewa tana saka kayanta haɗe da fita wajen gidan Alhaji Mubashir. Shi kan Alhaji Mubashir da fitan shi tun da ya ga yayi nisa da Zulai ya samu bakin hanya ya tsaya. Yana mai da numfashin gajiya, sai a yanzu yake jin raɗaɗin yaƙushin da cizon da Zulai ta yi masa. Ƙaramin tsaki yana buɗe jallabiyar jikinsa haɗe da kallon yadda jikin shi yayi ja saboda wuya. Duk Zulai ta gama ya kushe masa ita, ta karta masa ita, duk ta ji ciwo. Wash, abin da yake cewa kenan yana sauke numfashi. Tam ai shi a yanzu me zai ce ma Hajiya Lawisa? Tunanin da yake kenan tsawon lokaci kamin ya ɗaga wayarsa yana kiran jami'an tsaro haɗe da sanar musu cewa mai lalurar hauka ta shigar masa gida, a je a fitar masa da ita ba tare da sun taɓa ta ba. Yana gama faɗin haka ya datse kiran don ya san maganarsa da SA da ya faɗa da an aikata kenan lokaci guda ba tare da an ɓata komai ba. Kamin su isa gidansa tuni gari ya rufa don har an fara kiraye-kirayen sallah. A nan ne Zulai ta san ashe sosai suka daɗe da Alhaji Mubashir. Layin Alhaji Argungun suka shiga, wanda a nan Zulai daɗi ya kama ta a zuciyarta cewa take lallai yau ta shigo layin masu manyan aljihu. Layin shiru kake ji ba ƙarar komai don dama a haka layin yake ko da hantsi ne, bare kuma yanzu da yamma ta ƙawo jiki. Sosai Zulai ta yi nisa wurin tunanin abun duniya wanda ita dai bata da fargabar komai. Bata tsinci kanta a ko'ina ba sai a gidan Alhaji Kabir. Tsaro ne ya ɗausa a zuciyarta lokaci ɗaya ganin irin girman gidan. Gashi sai tafiya take ƙara yi, kallon yanayin zubin ginin take yi. Shi kan garin ginin wani irin dogo ne wanda bata taɓa ganin irinsa ba. Jiya ya tsaya yana buɗe ƙofa yana shirin fita ne Zulai ta riƙo hannun shi da cewa, a'a Alhaji, nan ina ka kawo ni? Gidanka ne? A maimakon ya bata amsa sai gani ta ya fice daga motar fuskarsa a haɗe kamar ba shi ba ne ya ɗauko ta yana washe baki. Wani irin bugawa jikin Zulai yayi, tabbas ta san layin Argungun dama ana cewa akwai ƴan sikaro, yau gashi ta kawo kanta da kanta mahalaka. Wasu irin addu'a take tsawon lokaci ta ƙi fita a motar. Tana bin wurin da kallo wanda ko tsuntsu baya yawo a wurin bare ɗan adam. Tuni duk wani jaraba da take ji ta neme shi ta rasa. Na shiga uku ni Zulai, na ni Zulaihat. Salati kawai take tana sallalami. Ganin dare yayi nisa ne shi dai bai fito ba, haka ita ma bata bi shi ba, yasa Zulai fitowa tana cire takalmin kafar ta haɗe da bin bangon gidan da kallo. Wata hanya ta bi tana tunanin mafita, aiki nan ta ga alama da za ta iya taka gurin gidan. Cikin sauri ta kama garin gidan ba tare da ta yi duba da ƙiban nata ba, don a yanzu rayuwarta kawai take kallo. Da ƙyar ta kama garin ta haye kamin ta dira kawai sai ta karkarce kanta take jin raɗaɗi, amma sam bata tsaya sanya ba. Babu takalmin nan ta ci gaba da tafiya da gudu sauri sauri tana nufan hanyar barin layin. Ta isa bakin gate ɗin layin ne daidai security suna shirin rufewa. Ke daga ina kike? Suka tambayi Zulai da jikinta ko ina rawa yake. Ku taimaka min ku bari na fita na koma gidan iyayena. Wani irin gidan iyayen naki? Baki san ka'idar layin nan in dai ka shiga da zarar 9 ta yi ba babu fita, haka babu mai shiga. Na roƙe ku Allah ku bar ni, wallahi ban sani ba. Ganin yadda duk ta ruɗe yasa su haƙura suna ba ta hanya ta fice da sauri. Tafiya take yi da zafi zafi wanda bata ko ganin gabanta. Jin wani irin gigitaccen hon yasa ta dawowa hayyacinta da sauri. Ashe akan titi take tafiya bata sani ba. Muhammad ne da Lukman suka haɗa ido ganin yadda Zulai ta firgita. Fitowa suka yi a tare, Muhammad ya ɗauka fulɓe ce. Ya yi saurin kiranta da fulɓe. Kallon su Zulai ta yi cike da tsoron su don yanzu kowa tsoron shi take ji. Ba ita bace ta fasa amsa a taƙaice tana ci gaba da tafiya. A'a, Dakata mana, wai ba Fatima ɓace? Lukman yayi magana yana kallon Zulai da sai a sannan ya lura da gaske ba ita ɓace. Kallo ɗaya yayi ma Fulɓe ya san kamanninta, wanda sai a sannan suka lura da Zulai ba Fulɓe ɓace. Fulɓe Zulai ta fi Fulɓe ƙiba. Tak Zulai ta ja ta tsaya, sai a sannan ta fahimci Fatima suke nufi. Juyowa ta tana cewa ni yayarta ce, ai ba sunanta Fulɓe ba, Fatima ake ce mata. Murmushi suka yi duk da sun lura ba ta da nutsuwarta, amma a hakan suka ce da ita ta shiga mota don su kai ta har gida. Bata Musa musu ba a wannan karon don ta san ba mugaye ba ne da take tunani. Shiga motar ta yi yayin da Muhammad Fulɓe ya ba mu motar wuta suna barin wurin. Zule ne ta yi ta masa kwatancen gidan nasu. Muhammad na tafiya a ƙasan zuciyarsa yana tunanin me ya fito da ita a wannan uban daren.